Bisa alamu dai, irin yadda 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka fara nuna fushinsu ga mahukunta gami da kuma hukumomin tsaron ƙasar ta Najeriya. A halin da ake ciki dai, tabbas sojojin ƙasar ta Najeriya sun fara yunkurin kawo gagarumin sauyi wanda zai faranta wa ran al'umma, musamman ma 'yan yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Domin fa a halin da ake ciki, saura kaɗan sojojin ƙasar ta Najeriya su cimma kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Borno inda suka soya 'yan ta'adda akalla wanda yawan ya kai sama da mutum 60. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin a yankin jihar Zamfara inda 'yan sanda suka gwabza faɗa da 'yan bindiga inda suka samu nasarar kashe da dama. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki za ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka game da yadda sakataranta Marco Rubio ya bayyana akan cewa za su ci gaba da haɗa kai da Najeriya wurin ganin an kawo zaman lafiya tare kuma da murƙushe 'yan ta'adda. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda tsohon shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya a lokacin mulkin marigayi Muhammadu Buhari, wato Janar Yusuf Tukur Buratai, ya bayyana akan cewa magana wai sojoji ba za su iya gano inda 'yan ta'adda suke ba. Buratai ya bayyana akan cewa wannan ba gaskiya ba ne. Za ku ji wasu bayanai da Buratai ya bayyana akan 'yan ta'addan da suke fitowa kafafen sada zumunta suna bidiyo da kuma waɗanda suke live game da masu rabon kuɗi, wanda gwamnatin Najeriya a halin da ake ciki dai ta shirya tsaf. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin ta ƙara ware kuɗi kimanin naira tiriliyan 5.41 a iya kawai gefen tsaro da kuma siyan makamai, wanda hakan ke nuna tabbas matukar idan wannan ɗamarin da gwamnati da sojojin Najeriya suka ɗauka, to fa tabbas in aka tafi akan haka, hakan zai iya haifar da ɗa mai ido. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A halin da ake ciki dai, sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, yankin ƙaramar hukumar Shinkafi, sun dai samu nasarar tutsawa wani maɓoyan kasuwar goma dan bindiga Bello Turji Kacalla, inda suka je nan suka yi barin wuta tare da kashe wasu daga cikin yaran kasuwar goma dan bindigan, wato Bello Turji Kacalla. To sai dai kuma a rahotanni da suke fitowa an bayyana kan cewa a daidai lokacin da jami'an tsaron so kai harin, Bello Turji Kacalla ya riga da ya bar wannan ɓangaren, inda ake ganin cewa kamar akwai waɗanda suka sanar da Bello Turjin zuwan jami'an tsaron. To sai dai kuma sojojin ƙasar ta Najeriya da suke yankin ƙaramar hukumar Shinkafi sun bayyana kan cewa babu gudu babu ja da baya har sai sun kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, wanda hakan ke nuni da cewa tabbas irin koke-koke da kuma irin kuka da 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya suka fara nuna akan cewa tabbas suna kishin kawunansu, sannan kuma enough is enough, da kuma irin yadda ake zubar da jini, suka fara nuna ɓacin ransu. A bisa alamu kamar dai za a iya ɗaukan wasu matakai da suka dace domin kawo ƙarshen matsalar tsaron. To amma sai dai kash, ba ma so kuma 'yan arewacin Najeriya su daina nuna fushinsu, domin kusan za a iya ce kusan komai a arewacin Najeriya ya zama ne tamkar yayi. Daga zaran an dan fito a nan yi fisha can jima kuma sai ga an yi shiru a lamarin. Domin a halin da ake ciki fa tabbas irin yadda 'yan Najeriya suka fara fitowa suka fara nuna kan cewa sun waye, sannan kuma dole dole suna so a tabbatar musu da matsalan tsaro. Matukar idan ba haka ba, to fa tabbas idan lokacin zaɓe ya zo, 'yan siyasa za su gabun a ƙwaryarsu. Shi yasa a yanzu wasu daga cikin 'yan arewacin Najeriya sun fara wayewa, inda suka fara fitowa suna nuna ɓacin ransu akan matsalar tsaro. Sai dai kuma a cikin 'yan kwanakin nan tabbas sojoji sun fara yunkurin kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro a arewacin ƙasar ta Najeriya a dai tsarin da suka ɗauko a yanzu. Sannan kuma kazalika dai a halin da ake ciki fa tuni dai jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya a yankin jihar Katsina suka dai samu nasarar ceto waɗannan sauran mutanen da aka wallafa bidiyon su tare da marigayi Janar Rabe mai ritaya da matarsa. In ba ku manta ba, cikin faifan bidiyon da 'yan ta'addan suka sako na ƙarshe sun nuna Janar Rabe ya ji ciwo a kafa, wanda kuma daga bisani aka sanar da mutuwarsa, inda kuma daga ƙarshe kuma aka samu nasarar ceto matarsa, inda 'yan Najeriya ke ci gaba da tambaya akan cewa to su sauran mutanen da aka gansa a cikin bidiyoyin, shin su ba mutane ba ne? Saboda an ga 'yan Najeriya sun yi ta akai. A halin da ake ciki fa tuni dai a wayewan garin yau da safe sojojin Najeriya sun wallafa hotunan akan cewa su ma an samu nasarar ceto su. Irin yadda wasu ga fara tunanin anya kuwa lamarin tsaron Najeriya anya kuwa, domin a baya iya matar kawai aka wallafa hotonta da bidiyon ta sojojin Najeriya sun samu nasarar ceto ta, da kuma 'yan Najeriya suka ta ca akan maganar. Yanzu daga ƙarshe kuma an bayyana akan cewa an samu nasarar ceto waɗannan mutanen da aka ga bidiyon su tare da matar Janar Rabe.
Ga kenan tabbas irin yadda 'yan Najeriya, irin yadda 'yan arewacin Najeriya suka fara wayewa, suka fara gano asalin abubuwan da ke damun su. Kun ga kenan tabbas hakan ya fara haifar da ɗaya mai ido. Kun ga kenan tabbas magana da ake akan matsalar tsaro, tabbas an fara samun nasara, tunda shugabanni sun fara ganewa cewa fa tabbas 'yan arewacin Najeriya sun fara gane al'amarin. Wanda a halin da ake ciki yanzu, gwamnatin tarayya ta ware kuɗi kimanin naira tiriliyan 5.41 wanda kai aka ware a gefen tsaro domin ganin an kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaron da ya jima yana addabar ƙasar. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Borno, inda sashen dakaran sama na rundunar Operation Haɗin Kai, inda suka samu nasarar kashe mambobin 'yan ta'adda da ba su gaza kusan mutum 30 ba a jihar Borno. Sojojin sun samu nasarar ne a raren sama da suka kai a maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Tumbus da ke jihar Borno a arewacin ƙasar ta Najeriya. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da rundunar sojojin Najeriya ta sanya a shafinta na X, wato Twitter, a ranar Lahadi 14 ga watan Yunin shekara ta 2026. Rundunar sojojin ta ce an kashe 'yan ta'adda 12 a wani harin sama da aka kai a Dawoshe da ke karamar hukumar Kukawa. Sannan haka zalika ta ce an kashe wasu 'yan ta'adda 15 a wani harin na daban da aka kaddamar a Metele da ke karamar hukumar Guzamala. Rundunar sojojin ta ce hararen na cikin jerin ayyukan da aka gudanar a faɗin ƙasar a cikin ƙarshen makon da ya gabata. A cewar ta, ayyukan da aka gudanar sun yi sanadiyar kama mutane 10 da ake zargi dumu-dumu da aikata laifuffuka, ceto mutane takwas da aka yi garkuwa da su, da kuma kwato makamai, harsashai, motoci da aka sace da sauran abubuwa. Ayyukan da aka gudanar bisa bayanan sirri sun hada da haɗin gwiwar dakarun ƙasa da na sama, kuma an gudanar da su ne a jihohin Borno, Plateau, Nasarawa da Akwa Ibom da babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Irin yadda sojojin da kuma jami'an tsaro suka ci gaba da haɗa kai domin ganin sun gudanar da ayyuka babu dare babu rana domin ganin an samu nasarori akan irin yadda 'yan ta'adda suka jima suna addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Sannan kuma haka zalika dai sojojin sun ƙara samun wasu nasarorin gurin soye wasu 'yan ta'adda wanda yawansu ya kai mutum 9. Bangaren dakarun sama na rundunar Operation Haɗin Kai ya kashe akalla mutane tara da ake zargi 'yan ta'adda ne na ƙungiyar nan ta ISWAP a yankin jihar Borno, inda dakarun sojojin sun lalata motoci da dama a lokacin wasu hararen sama da aka kai a kewayen Cross Kawwa da Ali Sherifti da ke arewacin yankin jihar Borno. Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama, shine dai ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter. Farmakin, wanda ya fara tun daga ranar Asabar 6 ga watan Yuni, ya karkata ne ga 'yan ta'addan da ke ƙoƙarin sake samun matsuguni a cikin yankin tafkin Chadi. Majiyoyi sun shaida wa kafar cewa an fara aikin ne bayan wani tsarin tattara bayanan sirri, sa ido da bincike ya hango zirga-zirga a wani sansanin sirri da ake zargin 'yan ta'adda ne a Cross Kauwa. Bincike ya gano kusan motoci 12 da aka ɓoye a ƙarƙashin bishiyoyi, yayin da aka hango mutane da ake zargi 'yan ta'adda ne suna zirga-zirga a tsakanin mafaka domin gujewa hango su. Ganowar ta nuna abin da ke bayyana a matsayin babban wurin taron 'yan ta'adda da ake amfani da shi don samar da kayayyakin aiki, daidaita zirga-zirga da yiwuwar tsara hare-hare. Bayan tabbatar da ayyukan 'yan ta'addan da kuma samun amincewa daga kwamandojin yaƙi, wani jirgin yaƙi ya kai ƙwararren hari kan wasu gungun motoci a cikin mafakar. Makamin ya daki wurin daidai cikin ƙwarewa, wanda hakan ya sanadiyar sauka kai tsaye akan motoci guda huɗu. Ƙarin sa ido ya gano zirga-zirga a kewayen wurin, ciki har da motoci uku da ke ƙoƙarin janyewa da kuma mayaƙa da dama da ke neman mafaka. Har ila yau dai sojojin suna ci gaba ne da ƙara ƙaimi wurin ganin dole-dole sai sun tabbatar da tsaro, duba da irin yadda 'yan Najeriya da dama suka jima suna addaban sojoji akan cewa abubuwan nan da suke fa dole-dole ne sai an kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan bayan da suka jima suna addabar arewacin Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai tsohon hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, Laftanar Janar Tukur Yusuf Buratai mai ritaya, ya yi gargaɗin cewa matsalar rashin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa a Najeriya na iya kaiwa ga manyan masu riƙe da mukaman siyasa, matuƙar idan ba shawo kan matsalar ba. Tukur Yusuf Buratai ya ce cikin waɗanda za a iya kai wa hari ciki har da ministoci, sanatoci da gwamnonin jihohi idan ba ɗauki matakan gaggawa da suka dace akan waɗannan 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar ƙasar ba. Gidan jaridar Tribune ta rawaito cewa Buratai ya yi wannan gargaɗi ne a cikin wata sanarwa da aka baiwa manema labarai a ranar Lahadi, yayin da yake mayar da martani kan mutuwar Manjo Janar Abubakar Rabe mai ritaya.
A cewar Buratai, mutuwar babban jami'in soja ya nuna raguwar ƙarfin da ake da shi a fagen tsaro, kuma hakan babbar barazana ce ga tsaron ƙasa. Ya ce, "Bari na bayyana a sarari, idan aka bar wannan al'amari ya ci gaba ba tare da an dakatar da shi ba, waɗanda za a kai wa hari a gaba ba sojoji ko fararen hula kaɗai ba ne, za a iya haɗawa da ministoci, sanatoci, har ma da gwamnonin jihohi. Babu wani shugaba da zai tsira, matuƙar idan ba san hanyoyin da suka dace a bi ba, matuƙar idan ba mai da hankali sosai ba." Sannan Janar Yusuf Tukur Buratai fa ya bayyana akan cewa mutane su daina ganin cewa kamar an gaza kamo 'yan ta'addan da suke fitowa ne a kafafen sada zumunta suna live, ba wai sun fi ƙarfin sojoji ba ne ko kuma an gaza gano inda suke ne. Buratai dai ya maganganu da dama akan irin yadda matsalar tsaro ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma kazalika dai a gefe guda kuma sarkin musulmai a ƙasar ta Najeriya da kuma shugabannin cocin Katolika sun dai nuna matuƙar damuwarsu akan irin yadda tashin hankali da kuma ƙaruwan harare ke ci gaba da addabar ƙasar ta Najeriya. Manyan shugabannin musulunci da Katolika a Najeriya sun bayyana matuƙar damuwa kan taɓarɓarewar tsaro da ake fama da ita a sassan ƙasar ta Najeriya. Sarkin Musulmi kuma shugaban ƙungiyar JNI, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, da ƙungiyar limaman Katolika CBCN sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wajen daƙile kashe-kashe, sace-sacen mutane da sauran laifuffuka da ake yawan aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Kiran nasu ya zo ne bayan hararen da 'yan bindiga da sauran ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai suka kai a wasu yankunan ƙasar, musamman arewacin Najeriya, kamar yadda gidan jaridar Premium Times ta wallafo. A saƙonsa na sabuwar shekara musulunci ta 1448, Sarkin Musulmi ya buƙaci 'yan Najeriya su haɗa da addu'o'i da goyon bayan jami'an tsaro domin shawo kan matsalolin tsaro. A wata sanarwa da sakataren Khalid Abubakar Aliyu ya fitar, Sarkin Musulmi ya ce magance matsalar tsaro aiki ne da ya rataya a wuyan gwamnati, shugabannin addini da kuma al'umma baki ɗaya. Ya ce lokaci yayi da za mu sake komawa ga Allah tare da haɗa kai da jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa, in ji shi. Domin neman taimakon Ubangiji, Sarkin Musulmi ya umarci limaman masallatai a faɗin ƙasar nan su riƙa gudanar da addu'ar kunutun nawazil wanda ake a lokutan bala'i da kuma lokacin da aka faɗa a cikin matsin rayuwa. A nasa ɓangaren kuma, Archbishop na Lagos kuma mataimakin shugaban CBCN, Alfred Martins, ya ce 'yan Najeriya na ƙara shiga damuwa sakamakon yawaitar kashe-kashe, garkuwa da mutane da kuma raba jama'a da muhallansu. Martin ya yi wannan jawabi ne yayin wani taron godiya da aka gudanar a Holy Cross Cathedral da ke Lagos domin murnar cika shekaru 90 da haihuwar Anthony Okeke. Ya buƙaci shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran shugabanni da aka zaɓa su ƙara ƙoƙari wajen dawo da zaman lafiya da tsaro a cikin ƙasar ta Najeriya. Ya ce, "Kullum muna jin labarin sace mutane, kashe sojoji, korar al'umma daga gidajensu da kuma sarakunan gargajiya da ke tserewa daga yankunansu. Wannan lamari ya zama abin damuwa sosai," kamar yadda Martins ɗin ya bayyana, inda faston ya kuma buƙaci gwamnati da ta ƙara inganta walwala, kayan aiki da ƙwarin gwiwar jami'an tsaro domin su samu damar gudanar da aikinsu yadda ya kamata.